Ba dole sai ka bi ba. Wa atimmul hajja wal umrata lillahi. Ku cika aikin hajji cikakke, ku cika umara cikakka, amma gawa? Ga Allah. Domin Allah ake mawa, to ku cika wannan ibada ga Allah. Akwai sharuɗa da muka sani na karɓar ibada. Cikakkiyar ibada da za ka yi Allah ya karɓa, aikin hajji ko waninta, dole sai ya cika abu biyu. Abu na farko, ya zama Allah ne ya ce ka yi. Wa ya ce mu yi aikin hajji? To shikenan, an samu sharaɗi na farko. Na biyu, ya zama an samu mutaba'a, an yi aikin hajjin kamar yadda manzan Allah ya koyar. Idan aka bar kowa zai kawo tasa baragada, kamar yadda in ka je aikin hajji za ka ga baragada iri-iri. Mutum ya iya biyan miliyan 8, amma bai iya biyan malami miliyan 1 ya koya mashi aikin. Don haka maimakon ya hajji sai ya hajijiya ya dawo. A ƙwarai, to ya iya ne? Bai iya ba. Bai kuma iya biyan malami ya koya masa. Shi kuma Allah ta'ala baya karɓar uzurin jahilci. A ƙwarai kuwa, jahilci uzuri ne? Yanzu wanda ina ka samu ilimin samun miliyan 8? In ba ilimi kana samun miliyan 8 ɗin? Ba da ilimi kai kasuwancin ba? Ba da ilimi kai aikin ba? Ya aka yi ka tafi wancan ilimin baka ji wannan ilimin ba? Me za ka faɗa wa Allah? Jama'a, muna ganewa? So don haka dole sai an samu mutaba'a, an bi manzon Allah. Annabi ya ce: "Khudhu anni manasikakum", ku koyi aikin hajjin ku a wurina, fala'alli la alqakum ba'da ami haza. Ta yiwu daga bana ba za mu sake haɗuwa ba, kuma haka nan akai. Wanda ya iya ya iya, wanda ya iya ya huta, wanda bai iya ba fa ya ci gaba da baragada. Allah ka gyara zuciyarmu. Wani ya ce ba na jin daɗi a riƙa cewa dan baka da ilimi kaza kaza, ai Allah gafurur rahimu ne. Allah gafurur rahimu ne. A to dama fa ba gafurur rahimu ba ne? A ƙwarai kuwa, gafurur rahimu ne. To sai yaya? Kuma sai ce maka kawai gafarar watsa ta yake yi haka kawai. A baka fahimci Allah ba, baka kuma san Allah. Duk wani ustazu anakallahu da ka samu a unguwarku, ka ce: "Gafarta malam, za ni hajji bana, saura mana wata 6 mu tafi, kuma na biya kuɗin hajji. Don haka malam, ina so ka riƙa koya min aikin hajji, in dan baka wani abu dai na dan hasafi, ba biya ba ne, dan na sadaka ne." Kila wani ko 50,000 ka bashi yana koya maka, ko 100,000 ka bashi yana koya maka, amma sai mutum ya ƙi gaba ɗaya. Yawwa, amma kuma a haka zai je ya je ya abin da ya ga dama duka, wai wallahu gafurur rahim. Wannan karatu bai ba, dan ba haka yake ba, fi gari mahallihi. Allah ya ba da iko a gyara. So dan haka yan uwa, abubuwa guda biyu: ya zama Allah ya ce ka yi, sharaɗi ne, ya zama kuma annabi ya koyar da kai. A nan kuma za mu fahimci wa'atimmul hajja wal umrata lillah. A nan za ka harari ikhlasi. Kar ka je aikin haji dan a ce maka alhaji. A wasu lokuta idan mutum bai san addini ba ko nau'in wauta tattare da shi, sai ka ga ya je aikin haji ya sa haƙora a bakinsa, da ya magana kya kya irin wato ba wanda za ga yana sa haƙorin nan sai ba ƙauye. Wayayye, mutumin da yake wayayye yana da wahala je kakaba wa bakin shi haƙori. Idan mata suka sa haƙori sun kyauta, saboda ita mace 'yar kwalliya ce. Aw man yunasha'u fil hilyati wa huwa fil khisami ghairu mubin. Ita mace tana sa haƙorin nan sai mata kyau, dan ita dama ba ta cika sai da ɗige-ɗige. Amma namiji mai haɗa ka da haƙori a san ka je haji? Ai kai ba alhaji ba ne, a can ne kake alhaji. Yawwa, kana cire kaya ka sauke komi, yanzu ka zo me? Ka dawo Abdullahi ka kawai. Yawwa, Abdullahi kawai, ba Alhaji Abdullahi ba. Sunan ka me? Abdullahi kawai. Yawwa, ya kamata mutum ya san haka, amma zai baza haƙori huɗu, biyu sama biyu ƙasa. Kya kya. Wannan gidadanci wala ana samun almajiran ilimi su yi shi. Mutum ɗalibin ilimi ne fa, yana harkar karatun addini, amma ya makala bakin shakori. Yani kai kawa jama'a, Allah ya gyara zuciyarmu. Wallahi jama'a, ka je hajji ka dawo ba tare da shedan ya kawo ma hari ya bata aikin hajji maka, gode wa Allah. Shi yasa Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce alhajjul mabrur, hajjin da aka yi shi kubutacce wanda babu riya ciki, Babu saɓon Allah ciki, laisa lahu jaza'un illa aljanna. Bai da sakamako sai aljanna. Abinda Allah zai ba da aljanna kai karaman magana ce. Shedan zai biyo ma hanya daban-daban, iri-iri, sai ya tabbatar ka dawo hajjin ba komi sai sunan Alhaji. Ana ya Alhaji, amma ba abin da ka samu in banda ya Alhaji. Iyakarta kenan. So don haka wallahi sai mun yi a hankali. Allah ya gyara zuciyarmu. Kaji wani ma ya je yanzu ya dan ɗora mu kan shi kyamara, to yanzu ga munan, wannan shine makamu Ibrahim yanzu. Alhali kafin ka je dubu sun je, wa kake gaya muwa? Kaga ba ƙauye, yani kana bautar Allah, yaushe ka samu lokacin kafa kyamara? Wani yana sujada a kafa kyamara, to yanzu ina sujada kenan. Wani kuma yana karanta Alkur'ani ana masa bidiyo. Idan da wani ilimi za ka bayar kai faɗakarwa, a kafa ma kyamara kai faɗakarwa, wannan babu laifi, don faɗakar da mahajjata wanda bidiyon ya kai gare shi ya amfana, wannan babu laifi. Amma duk tuntuɓan da ka yi, ɗazuma ne tuntuɓe a nan kun gani, yana daga cikin lada. Bana duk an hana, Allah ya biya su, Allah ya saka da alkhairi. Wani bawan Allah ya ta bina, ta inda na shiga yana bina, shewa bidiyo yake mu, yana bina. Sai kan Allah, yani me ya faru? Yana so in magana kake akan faɗakar da alhazai, mutum ma bidiyo labas dan a samu lita'ummal fa'ida. Amma in ba wannan ba, me a ciki? Wallahi jama'a mu kiyaye, shedan bala'i ne, riya mummuna abu ne. Allah ya gyara zuciyarmu. So don haka da yan uwa mu kiyaye ikhlasi wanda za mu iya jin shi a cikin wannan aya. Wancan hadisi na Umar dan Khattabi wanda ya ce ya Muhammad akhbirni an al-islam, hadisin Jibril din mun sani ko, ya ce al-islam an tashhadu an la ilaha illallah, daga ƙarshe ce wa tahujjal baita, ka ziyarci ɗakin Allah in istata'ta ilaihi sabila. Inda an ce wa tahujjul bait an yi shiru, dole sai mun je ko ta wace irin hanya. Amma sai annabi ya ce in istata'ta ilaihi sabila, in ka samu dama. Wanda zai ce ai ban samu dama ba. Menene samun dama? A taƙaice, lafiyar jiki, ya zama kana da lafiya, babu hajji akan wanda bai da lafiya. In dai kana da lafiya kana iya yin waɗannan ayyuka, don gaskiya sai da lafiya. Don tsakanin Muzdalifa a ce ku taho harami a ƙafa, ko ba haka ba, babu wani tallafin motar da za ta ɗauke ku a hanya, malam ba ƙaramin magana ba ce. Ana ganewa? Yawwa, tafiya muke yi da gaske, amma sai da muka zo muna zuwa harami ana kiran asuba, kuma tafiya hada gudu muke haɗawa, tunda dai kun ga ai da ɗan sauran mu ko muna ɗan haɗawa da gudu ma, amma sai ba ƙaramin magana ba ce. Ina tausayawa waɗanda ba su samu abin hawa ba, cinyoyi ka ji suna ciwo, kafa tana zafi, tafiya ba kilomitas ne masu yawa. Shi yasa kaga lafiya sharaɗi ce, in ba lafiya ba za ka yi ba. Sharaɗi na biyu, abin da za ka isar da shi ko abin da zai isar da shi mutumin. An gane? Misali kuɗin jirgi da sauran abin da zai sa ka iya zuwa ƙasar. Ko dai ya zama kana da raƙumi za ka hau, ko kana da jirgin ka za ka hau abin ka fi ka tafi, ko kana da mota za ka tada abin ka je. In kana da abin da za ka iya hawa ya kai ka, wannan abu na biyu kenan, yana daga cikin istida'a. Ko dai kafar ka ta kai ka, ko motar ka ta kai ka, ko jirgin ka ya kai ka, ko abin da Allah ya hore maka. Abu na uku, guzurin tafiya da na barwa iyali. Karanci ina karantawa ne don wuce. Guzurin tafiya da na barwa iyali. Ba za ka aikin hajji ba sai kana da abin da za ka bar wa iyalinka, sai kana da abin da za ka riƙe don karka je can kana bara. Ba wurin bara ba ne. Da ke ɗan Najeriya bara kama a jinin mu take. To mai kuɗin cikinmu ya bara, ina ga talakanmu? To ba halinmu ba ne? In kun ce ka faɗa a bari a rufe ta, don kowa na san rufe asiri. Amma halinmu ne. Wasu na gudun sadaka, mu muna shige mata.
Wannan abubuwa guda uku a same su: lafiya, abin da zai iya kai ka ƙasar don yin ibadar, abu na uku guzurin da za ka bari da wanda za ka tafi da shi. Da wannan muke kira ga waɗanda suke biya ma wasu kujera aikin haji. In ka biya wa mutum aikin haji, inda hali ka ba shi wani abu na guzuri. Wani wallahi bai da guzurin, bai da abin da zai bari, kuma akalla ya kwana 40. Yanzu mutumin da yake da mata ɗaya da 'ya'ya biyu, abincin kwana 40, yanzu ya tsaye da aikinsa ya tafi, zai kwana 40. Ya kake ganin kwana 40 ɗin nan? Yana can yana hajji, iyalin shi suna nan suna kuka, kila ma suna bara. An binci abin? Yawwa, ba a misali da irinmu, tunda mu mun saba wa ka'ida, mun saba wa ka'ida bature, mata ɗaya yaro biyu. Yawwa, mun saba wannan ka'ida, mata huɗu yaro 40 mu na muke. Ba abin da ya dame mu da bature, ya harka shi mu tamu. Ba mu fahimce shi ba, kuma ba za mu taɓa fahimta shi ba, kuma ba za mu taɓa daga masa ba. Kawai ya harka shi mu tamu. Yawwa, duk wanda ka gani ya zo duniya ba tsarinmu ba ne, wanda ya kawo shi ya san yadda zai da shi. Kila ma na ƙarshen shine mai kuɗin, tunda kuɗi ne ma'aunin. Kila na ƙarshen shine alhajin, a riƙa bi ana gaida shi. Ina ruwan Allah? Na farko kawai ya zama mabaraci a wurin na ƙarshe. Inda an zubar da shi a kwata ba a haife shi ba, ai duk da bai tallafa wa'annan nawa aka yi zai kirgu. Mutane kawai ana wanke kwakwalwarsu, suna barin tauhidi, suna barin Allah, suna kama wani Allah. Mutum ya gama dubarun shi sai ya kare gaba ɗaya, Allah ya nuna mai bai iya ba, ni ne na iya, kuma dole a dawo kan na Allah. Allah ka gyara zuciyarmu. So da haka kaga yanzu misali kamar ni, a tunaninka nawa zan bari a matsayin guzuri kafin je dawo? Misali nake son buga mana, dan akwai mai 10, akwai mai 20 ko? Ina ganin in dai ba na bata lissafi ba, sama da mutum 50 ke cin abinci a gidana sau uku a rana. Sama da mutum 50. Kawai na faɗo akallu takadir. Ina son wani ya taya ni budget kafin dawo. Zan dawo an jima tambaye ku. Za a yi kwana 40 a dawo ko 50 misali. Kaga kenan kana buƙatar ka sanya za ka yi da wannan irin dandazon halittu da komi da komi, sannan me za ka riƙe ka tafi da shi? In ba haka ba, so za a samu nauyi. So wannan dai sharuɗa ne guda uku. A yan uwa, al'umma ta yi ijima'i gaba ɗaya cewa hajji wajibi ne ga wanda ya samu iko. Hadisin Abi Sa'id al-Khudri wanda aka samu manzon mu sallallahu alaihi wasallam ya ce, inna abdan sahatu lahu jismahu, duk bawan da na bashi lafiyar jiki, wa wasa'atu alaihi fil ma'isha, na bashi arzikin abin rayuwa, yamdi alaihi khamsatu awam, shekara 5 ta wuce, la yafidu ilayya, bai zo yayi aikin hajji ba, bai zo wuri na yayi umara ba, la mahrumun, wannan Allah ya haramta masa arziki. Allah ya haramta masa arziki, rabo ya haramta masa samun babban rabo. Ba ƙaramin mara rabo ba ne za a shekara 5 bai je hajji ba, bai je umara ba, sai dai rashin rabo. In dai Allah ya ba shi lafiya, kun ji magana ai, Allah ya hore mai arzikin zuwa da sauransu, a shekara 5 ba hajji ba umara, wannan la mahrum, haka manzon Allah ya faɗa. A ina wannan hadisi yake? Hadisi yana cikin Aljami'u Sagir na Imam Suyuti, hadisi na 1924, ya zo cikin Asilsila Sahiha hadisi na 1662, kamar yadda ya zo cikin Sahih wa Targhib wa Tarhib hadisi na 1166. Har yanzu an samu hadisi na Umar dan Khattabi, Allah ya kara masa yadda, wanda shi da kansa Umar, ɗaya daga cikin khulafa ar-rashidin, yake cewa laqad hamamtu an ab'atha rijalan ila al-amsari, na kusa in aika mazaje garuruwa, in aika jami'ai na garuruwa, fayanzuru man kana lahu si'atun, su duba mutumin da yake da wadata, wa lam ya hujja, ya ƙi yin aikin hajji, an yadribu alaihi jizya, a buga mai jizya, ya riƙa biyan abin da Kirista ke biya, ya riƙa biyan abin da Yahudi ke biya, dan ya zama su. An gane magana shi? Da an buga ma jizya, hukuncin kaɗai da su. Umar ya ce na kusa in yi haka, mutum yana da wadata amma ya ƙi aikin haji, to za mu buga masa jizya. To kaji, to ka gani ba ƙaramin magana ba ce. Ya ce wallahi ma hum bi muslimin, wallahi ma hum bi muslimin. Umar ya ce wallahi ba musulmi ba ne. Me yasa? Don musulunci yana da rukunai guda biyar.
Rashin ba da rukuni ɗaya to yana ɗauke mutum daga musuluncin matuƙar yana iyawa ya ƙi. Jama'a, muna gane wannan? Matuƙar yana iya, musamman wanda ya inkarinsa, ya inkarin wajabcinsa. To kaji abin da ake cewa hajji a yare shine alƙasdu, niyya, amma wajen malaman shari'a, iyayenmu malaman fikihu, shine at-ta'abbudu lillahi ta'ala, yi wa Allah ibada, bi ada'il manasik, ta hanyar gabatar da wasu ayyuka wanda sunna ta zo da shi, kaman tunkarar ɗakin Allah mai alfarma da sauran mashair, don ba da ibada ta musamman ta aikin hajji kenan a lokaci na musamman da kuma wata kaifiya ta musamman. Hajji yana daga cikin manyan ibadoji wanda Allah ya farillanta, farilla ta fardu ayin, ta dole akan duk wanda yake baligi, so ɗaya sai ya yi aikin hajji a rayuwa. To kaji abin Alkur'ani ya zo da shi hakan nan, haka ma dai sunna ta manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ta zo da shi. Allah ta'ala ya farlanta aikin hajji akan wanda yake iyawa daga cikin. Ijma'i ne na malamai kan kowane musulmi ɗa, ka zama kai ɗa ne ba bawa ba. Bawa ba da ikon tashi ya tafi aikin hajji sai da izinin mai gidansa. Ka zama baligi ba yaro, mai hankali. Da yawa yanzu a ga wasu sun ɗebi 'ya'yansu ƙanana sun tafi aikin hajji da su, an kashe kuɗi kuma ba su kai wajabcin aikin hajjin ba, sun bar 'yan uwansu da danginsu wanda suka kai kuma suke buƙatar aikin hajjin ba tare da sun taimaka musu ba. Wani ma ya mai da abun wasa, duk shekara sai ya tafi da 'ya'yansa. An lura kamar wani abin nan, wani ɗan luxury abu haka. To kaji, Allah ya ba mu iko mu gyara wannan aya. Mun ji walillahi ala nasi hujjul baiti man istata'a ilaihi sabila. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce buni al-islam ala khamsin, daga ciki wal hajju, akwai aikin haji. Abubuwa biyar da aka kafa musulunci a kayansa. Annabi sallallahu alaihi wasallam wata rana yayi huɗuba, kamar da ya zuwa hadisin Abu Hurairah, Allah ya kara masa yadda, yake cewa ya ayyuhan nasu, annabi ya ce ya ku mutane, qad faradallahu alaikumul hajja fahujju. Ya ku mutane, Allah ya farlanta muku hajji, don haka ku je aikin hajji. Eh, aka samu Al'aqra ibn Habis. Kasan cikin mutane ana samun masu dan, astaghfirullah, kamar dan nau'in wauta haka, irin ɗabi'a su haka take. To amma kuma wani lokaci suna taimaka al'umma, in ya ɓaro ta sai a ce kai. To dai Aqra dan Habis yana cikin irin wannan mutane, mutumin ƙauye ne cikin sahabbai, ba ƙauye ne sosai. Ya kusa ya ɓaro mana, da yake shi gidan shi na kusa, da ya ga za a samu lada ya ce a fi kulli amin ya Rasulullah, duk shekara sai an je? Annabi ya ce ya kai inda law qultuha, da na ce haka la wajabat, ta zama dole duk shekara sai an zo. Ai ko da mun ci dan karan wahala ba ba haka ba, da ya tsoma mu. Allah ya taimake mu. Annabi ya ce alhajju marratan, hajji so ɗaya ne, fa ma za da duk abin da ya karu a so ɗaya fa huwa tatawwu'un, wannan nafila ne bawa ya ainihin aikata. Ana ganewa? Maimakon ma kai ta nafila, in iyayenka sun rasu ba su yi hajji ba, kai musu. In kakanka ya rasu bai yi hajji ba, kai masa. Ana ganewa? Yawwa. Wani dan uwa ya kira ni sai za a ba da ko riyal kaza ko dala kaza ga wasu mutane da suke so a riƙe musu aikin hajji, iyayensu da suka rasu za su biya malami ya musu aikin hajji. To wannan ƙoƙari ne malamai su je su yi. Eh, amma dai in samu daman aikin haji zan tuno mahaifina in bai yi ba in masa, mahaifiyata in ba ta yi ba in mata, innata ko ta goggona ko wasu waɗanda suke a ƙarabin nasu. Tunda ana yi wa wani aikin haji, to tunda ana yi ma wani aula in mana kusa da ni wanda yake da wani haƙƙi a kaina bai samu dama ya yi ba. Amma ba laifi ba ne ka je su baka yan dalolin da za su baka, musamman ga yanayin da ake shan duka, ka tattara abunka ka sa aljihu ka mai aikin hajjin shi. Eh, wannan ba laifi. To kaji, Allah ka sa mu yi da kanmu, fatan kenan. Su wannan Allah ya farlanta muku hajji, ku yi hajji. Don haka ya zama wajibi alal muslim an yubadira bil hajji alal fauri, kowa ya gaggawa ya je aikin hajji kafin wani abin da zai hana ka zuwa. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce man arada al hajja falyata'ajjal. Annabi ya ce wanda yake so ya aikin hajji ya yi gaggawa.
Fa innahu qad yamradu, yana iya yin rashin lafiya. Wa tadillu dalla, dama ta kubce, wa ta'ridul haja, wani yanayi ya bijiro masa, a ce wani yayi paralyze, Allah ya bashi lafiya. Kaga da yana cewa baɗi zai je aikin hajji, yanzu yayi paralyze. Ba haka? Yana cewa baɗi za shi aikin hajji, amma yayi paralyze. Ai da ya sani tun bara ya tafi, tunda bai san bana ko zai yi paralyze ba. Allah shi ya san gobe. Annabi ya ce duk wanda zai yi aikin hajji ya gaggawa, maza maza ya je yi. Idan za ku je aikin hajji, to dai wa tazawwadu fa inna khairaz zadi taqwa. Ku yi guzuri. Allah da kansa ya ce ku yi guzuri, amma mafi alherin guzuri shine jin tsoron Allah. Ana ganewa? Yawwa, yadda ake tsulawa mahajjata kuɗin abinci, in ba ka da kuɗi matsala ne. Ka ji an ce ma abinci riyal 30, kana ganin kamar arha ne. Buga riyal 30 ɗin kamar 400 haka misali, sau uku nawa kenan? 400 ne ko nawa ne? Ka ga magana ce babba ko? Yawwa, irin kuɗin ƙasar ku ne. Eh, naira miskina, naira tana shan duka. Eh, to kaji, don haka wattaquni ya ulul albab. A hajji a wurin Allah yana da matsayi mai girma wanda sunna ta zo da shi. Daga ciki an tambayi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, wani aiki ne ya fi a wurin Allah? Annabi ya ce imani da Allah. Aka ce daga nan sai me? Ya ce sai jihadi fi sabilillah. Daga nan sai me? Sai annabi ya ce sai hajjin mabruru. In dai ka tsallake imani, mataki na biyu jihadi, mataki na uku hajji. Amma wani irin hajji? Kubutacce, hajjin da ba gardandami, ba zage-zage, ba dambe, ba gulma, ba giba, ba cin mutunci da sauransu. Ana ganewa? Ka je salin alin. Shi yasa yawan abokai a wajen aikin hajji ba alheri ba ne. Maimakon a same ka a Mina kana karatun Alkur'ani, ana zafi, kana cikin tanti, AC na buga ka, kana karanta Alkur'ani, ko kuma kana zikirin Ubangiji, ko kana ambaton Allah, ko kana yin wani abin da zai amfane ka. Amma sai ka ga 'yan Najeriya an yi nan an dawo ana zufa, an yi dukun dukun can ma an yi an dawo ana zufa, ya kai kaza ya tawa ya da abubuwa ga suna. Allah ya gyara zuciyarmu. Eh, Allah ya ba mu iko mu gyara wannan kurakurai. Umara zuwa umara, Allah yana yafe maka duk abin da ke tsakaninsu na zunubi. Shi ko hajjin mabrur sakamakon shi aljanna. Shi yasa annabi ya ce man hajja, wanda ya aikin hajji, walam yarfuth, bai yi batsa ba, walam yafsuq, bai yi fasikanci ba, raja'a min dhunubihi ka yawmi waladatu ummu, zai dawo kamar yadda mahaifiyar shi ta haife shi, sumul sumul, salin alin. To kaji, ummuna Aisha ta tambayi manzo Allah cewa akwai jihadi akan mata, ma iya zuwa yaƙi a buga da mu? Annabi ya ce a'a, jihadu kunna alhajju wal umra, jihadin ku shine yin hajji, shine alhajjul mabrur, hajji kubutacce, amma samu ki hajji lafiyayye, domin hajjin mata akwai magana ciki. Kaji suna ƙoƙari iyayenmu, amma fa wani lokaci suna yin abubuwa sai a hankali. To kaji, an nemi wata wajen Arfa ba a ganta ba a Arfa, aka yi ta nema, aka yi ta buga waya, aka yi ta sa cigiya, sai da yamma can da la'asar aka gano ta, ashe ta je siyan zinari, ɗan kunnen zinari, ranar Arfa. Hajiya manya, hajiya ta je siyan ɗan kunne da sarƙa, abin da yake ranta kenan, baiwa Allah. Haji. Wannan duka sakamako ne na rashin wato sanin ciwon kai da rashin ba mutum orientation. Kuke faɗa ko orientation na gome yawa, wayar da kai ba, yawa yawa, wayar da kai bai yiwuwa. Yani ranar Arafa a neme ka a rasa. Akwai wasu abubuwa na wajiban hajji da ya kamata a kula da su, idan da dama mu ɗan yi su a gurguje. Na san ai lokaci ya riga ya mai iko Allah. To waɗannan abubuwa in dai ba laifi ko da yawa. Na farko dai ikhlasun niyya ga Allah.
Idan za ka hajji, Allah za ka je mawa, ba dan gasa ba. Wanda ya je hajji dan gasa ya asara. Eh, gasa ya je yi. Ana ce ma kowa alhaji, ni ba a ce ma alhaji. Wannan faɗakarwa ana buƙatar ta a ƙauyuka. Eh, shi ya za a yi ya ji ba a ce mai alhaji? In ka je haji dan a ce maka alhaji, kai ya sa an samu matsala, an yi asara. In shanu ka sayar, kaya a banza. In kayan noma ka sayar, kaya a banza. Hajji Allah ake mawa bi ikhlasin niyya, ba dan a ce kai alhaji ba ne. Kada mutum ya niyya da hajjinsa riya, ko dan aji, ko dan a ce mishi alhaji wane, haka dai, ko a sa mai laƙabi. Wa ma umiru illa liya'budullaha mukhlisina lahu ad. Annabi sallallahu alaihi wasallam, innamal a'malu binniyati wa innama likulli imri'in ma nawa. Duk wannan ai ba sai na fasara ba ko? Yawwa. Na biyu, almubadaratu ila kitabatil wasiya. Kayi gaggawa ka rubuta wasiya. Ni wane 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 zan tafi aikin haji, in na mutu gidana na kaza da kaza na ba wane, kaza kaza nawa kaza, wane da wane, duk komi kayi, ba lalle ba ne ka dawo. An fahimta? Ka rubuta wasiya. To kaji. Abu na uku, almubadaratu ila taubatin nasuh. Yin gaggawan tuba daga abubuwan da bawa ya aikata wanda ba daidai ba, kuma tuba irin wanda daga ita ba za ka ƙara ba ko ka dawo. Kar ka ce bari mu je a wanke mu mu dawo mu ɗora. A'a, a wanke ka kuma ka dawo ka ɗora, a to baka wanku ba kenan. Taubatun nasuha, Allah ta'ala ya ce, ya ayyuhal ladzina amanu tubu ila Allahi taubatan nasuha wa tubu ila Allahi jami'an ayyuhal mu'minuna la'allakum tuflihun. Na uku, at-tafaqquhu fi ahkamil hajj. Ko da ala sabilil ijmal, ka yi ƙoƙari ka san hukunce hukuncen aikin hajji, ko da a dunkule ne, ba a tafsilan ba. Kar ka je aikin hajji da jahilci. Duk abin da za a yi, ka san cewa wannan abin da za a yau rukuni ne. Muna ganewa? E, ka san wani mutum da ya zo wajen Imamu Malik, Imamu Anas, abin nan, Imamu Malik Ibnu Anas, Imamu Darul Hijira, yake cewa, ya Aba Abdullah, ya kai baban Abdullahi, inni uridu an ahrum, ko min aina ahrum, daga ina ya kamata in ɗau harama aikin hajji? Imamu Malik ya ce mishi, ka ɗauka daga Zulhulaifa. Ka ɗauka daga ina? Zulhulaifa shine miƙatin mutan Madina. Yanzu ai ya nemi fatawa wurin malami ko kuma an bashi ko, sai ya ce, inni uridu an ahruma minal masjidi, ni ina so in ɗauko haramata daga masallacin Annabi. Kamar nan ne Zulhulaifa, masallacin Annabi na nan misali. Sai aka ce ka baro masallacin Annabi ka zo Zulhulaifa ka ɗau harama ka nufi Makka. An lura? Sai ya ce a'a, shi yana so ya koma baya. Sai Imamu Malik ya ce, inni akhsha alaikal fitina, wannan abin da za ka yi na sabawa inda Annabi ya shata, ina tsoron kar ka fada cikin fitina. Sai kuma ya koma jayayya. Kasa akwai masu tambayan malami da ya ba su amsa su koma jayayya da shi. Wa ayyu fitnatin fi hadhihi, menene fitina a ciki? Gaba ta mala, me fitina kuma? Daga kawai na ƙara lada, inna ma hiya amyalun aziduha, wasu 'yan mil ne nake so in ƙara dan in ƙara wa kaina iya kama. Sai Imam Malik ya ce, ai Allah ya ce, fal yahdharil ladhina yukhalifuna an amrihi, masu saba wa umarnin Annabi su ji tsoron an tusibahum fitnatun, kar su fada cikin fitina, aw yusibahum azabun alim, ko azaba mai radadi ta same su. Nan take yanke tattaunawa. Da haka bid'a take shigowa. Kwanan nan aka samu wani yaro daga cikin 'yan bid'a masu sakin baki ga Annabi, makiya Annabi ne, amma sai su ce ma wasu wai ba su san Annabi. Wani yaro ne aka samu a nan Najeriya, yaron ɗan bid'a ne kuma yana cikin makiyan Annabi. A ƙwarai kuwa, wanda ke rusa tsarin addinin Annabi, waye makiyan Annabi kamar sa? Wai abin da yake cewa, in ba don akwai Annabi kenan wurin Annabin za shi. A'a, mu muna zuwa hajji ne domin Allah ne ya ce mu je. Mu muna zuwa hajji ne domin Allah ne ya ce walillahi alan nasu hijjul baiti. Kuma mu Allah ne ya halice mu, ba Annabi ba. Shi Annabi Allah ya aiko shi ya mana bayanin yadda za mu yi ne, kuma ya mana bayani mun gane, ya cika aikinsa. Allah ya ce ni mai addinin al-yawma akmaltu lakum dinakum wa atmamtu alaikum ni'mati wa raditu lakum al-islam dina. Imam Malik ya ce ran da Allah ya saukar da wannan aya, fama lam yakun yawma idhin dinan la yakunu al-yawma dina. Abinda bai zama addini a wannan rana ba, a yau bai zama addini. Yaushe zaka ce wai ba dan Annabi ba, kai da baka je Makka ba, da baka je Madina ba? Ka duba wani sakarci. Kaga irin wannan Sai mutum bai san addini bai ɗauka wai haka son annabi ne. Babu son annabi a nan. Ba ka son annabi ta hanyar saɓawa Allah. Allah ne ya ce mu je, don haka muke zuwa. Kai, shi kansa manzon mu Annabi Muhammad, Allah ne ya ce mashi ya je aikin hajjin, don haka yake zuwa. Da Allah bai ce ya je ba, da bai je ba. Mu kanmu annabin ya zo wajenmu ne yana gaya mana musuluncin domin Allah ne ya ce ya zo ya gaya mana. Da Allah bai aiko shi ba, da bai zo ba. Jama'a, ko ba haka ba ne? Yanzu kaga a nan ai kalimatu haqqin ne muraduha mai batil, batil. Yaushe za a ce in ba dan annabi ba da ba za a Makka ba, da ba za a Madina ba? A wani addini aka samu wannan? Waye faɗa haka? Wani magabaci ya taɓa yin irin wannan kasassaɓa? Ana zuwa hajji ne domin Allah ya farlanta aikin hajji. Wannan shine hajji rukunun min arkanil Islam. Ana zuwa umara ne domin Allah ya shar'anta zuwa umara. Jama'a, muna gane wannan? A tsaya kan abin da Allah ya tsaye da mu. Kuma mu ne masoyan manzan Allah, mu ne Muhammadawa na gaskiya, mu ne Muhammadawa. To kaji masu tsayawa kan koyarwa annabi. A gurguje, dan na san lokacin ya riga ya ƙure, kuma ni ma nema nake in samu inda zan dan kwanta in tsaya. Daga ciki, ya ku yan uwa, banda koyan at-tafaqquhu fi ahkamil hajji, abu na gaba akwai alhirsu ala rifqati tayyiba. Ka nemi abokan ƙwarai wanda za su wato ƙara maka aikin ibada, su kwaɗaitar da kai: wani, eh, zo mu je harami mi sallah a harami, zo mu je mi karatun Qur'ani a harami, zo mu je mi nafila. Duk wani aikin alheri za ku riƙa yi tare, ba wanda za su riƙa yawo da kai ba shagon Laraba kuna kalle kalle. Na shida, ta amirul amir, sanya amirul hajji. Idan kuna tafiya kuna da yawa, wane ne amirul hajji? Ana sanya amirul hajji ne mai ilimi da shekaru da fahimta. Ba ana saka mutum ba ne kawai dan Alhaji ne, a'a, ana duba wasu qualities kafin a sa mutum. Na bakwai, husnul ishra lil ashab, ka zama mai kyakkyawan zamantakewa da abokan zamanka. Daga ciki, an yakuma al insanu ala khidmatihim, ka riƙa wa mutane hidima, ka ba wannan ruwa, ka ba wannan madara, ka ba wannan abinci, ba tare da kana neman wani abu ba. Idan a musulunci yana cikin abin da yake wajibai yi wa abokan tafiyar ka hidima a aikin hajji, ina kai ina karɓan take away guda bakwai? Kai ɗan Najeriya, take away bakwai, wani ya karɓi 10, sai ya ciccire naman kaza da yake kai, sai ya zo ya shanya naman kazan yana tarawa, zai zo Najeriya. Ko da yake yunwa ce, ya zo daga ƙasar yunwa. Ai babu ja, la yakhtalifu fihi ithnani, cewa Najeriya fama muke da yunwa. Mutum ya yana busar da naman kaza zai taho da shi a jirgi. Subhanallah, Allah ya raba mu da yunwa. To kaji, gaskiya ne, wani in ba can ba dai bai gana cin kaza ba, dole ya guzurinta. Na takwas, luzumus sakina wasu imalur rifki, mutum ya amfani da natsuwa da kuma bi a hankali. Za ka gane wannan in aka zo bayi. Akwai ɗaya daga cikin manyan sarakuna a ƙasar nan, babban sarki ne, mutum ne mai natsuwa. Mun zo wurin bayi, bawan Allah nan ya yi tsaye yana so ya shiga bayi. Su kuma al'umman mu ba kan gado, sai shiga ake kawai, aka bar shi tsaye, shi dai yana gefe. Ba a ce ranka shi daɗe zo ka shiga ba, shi kuma bai ce sai ya shiga ba, tunda duk wanda ya saba babba ne, babban sarki ne, ban so in kama sunansa. To ni ina cikin wanda aka sa yin wa'azi, abin masu wa'azin abin da aka na dakatar da kowa, na ce zo shiga. Bawan Allah ne zo ya shiga. Yan gari na ce, yanzu ku ba ku san waye wannan ba? In ba dan aikin hajji ba, bayi zai haɗa ku da shi? In ba dalilin aikin hajji ba, bayi zai haɗa ku? Ya kamata ko ina kuna da babban ku, kuma a ga cewa babban ku babban ku ne. Kuma a lokacin shi ne jagora ma, amma al'ummar mu ba ruwanta. Wannan ya faru, na zo bayi ana turereniya, aka tura wani dattijo gefe, a jikinsa ya ɓata ya bayan gida. Kawai na ƙirƙiri doka kawai, na ce daga yanzu duk mai furfura in ya zo ba zai shiga layi ba, shi direct entrance ne. Wato wani lokaci ai tuhdathu lin nasi ne ahkamun bi qadari ma ahdathu min al-fujuri. Ana kirkiro wa mutane dokoki ne sabbi gwargwadon yadda suka kirkiro fajirci da rashin daidai. Yaushe ina iya riƙe fitsari? Duk ɗan shekara 30, 40 yana ɗan iya riƙe fitsari, amma dattijo zai sake muku shi.
Bayan gida zai sake muku shi yanzu, don haka ku ba shi wuri kawai kafin ya yi, ku dawo kuna masa wanka. Ko ba haka ba? Ya kamata ko ina muka je mu yi aiki da natsuwa da kuma a tausasawa. Ka tausasawa wanda ka gani da furfura. In aka je inda ake nuna ƙarfi, mu yi amfani da ƙarfinmu mu buɗa musu dama su yi aikin cikin sauƙi, maimakon mu yi amfani da ƙarfinmu mu tura masu furfuran cikinmu. Ba sai ko kun fahimci wannan gaba ba. Daga ƙarshe akwai hifzul lisan, akwai takhayyurun nafaqati tayyiba, ka zaɓi abinci mai kyau, kar ka riƙa cin abinci da ba na halal ba, na kowane cafko nan cafko can, ba daidai ba ne, ko ka ci abin da zai cutar da lafiyarka a lokacin aikin haji. Abu na 10 shine hifzul lisan. In ka je aikin haji ka kiyaye harshenka, kar ka riƙa zagin mutane, ka ci mutuncinsu. Ana ganewa? A'a, ka yi abin da zai zama ka kiyaye, kar ka riƙa yin kalmar da za a riƙa rubuta ma zunubi gashi kana aikin haji. Abu na 11 shine ghaddul basar, kiyaye idanu, domin a lokacin mata suna cikin yanayin da suke a buɗe. Misali, mace ba a ce ta sa niƙabi ba da sauransu. In kai mai yan kalle-kalle ne sai kai ta kallon mata, ba haka ya kamata ba. Kuma matan ga sunan kala-kala. To wannan duk mutum zai kiyaye idanunsa. An lura, yana daga cikin wajibai. Na gaba ya zama al'amru bil ma'rufi wan nahyi anil munkar, a samu wa'azi. Wa'azi, duk abin da aka yi ba daidai ba a yi wa'azi cewa a bari, a daina, a kiyaye. Yan uwa, abubuwan duka na takaita su ne duba da lokaci. Insha Allah kuma a nan za mu tsaya. Muna roƙon Allah subhanahu wa ta'ala abin da muka faɗa daidai Allah ya mana tarayya cikin lada, wanda muka yi kure muna roƙon Allah subhanahu wa ta'ala ya gafarta mana. Subhanaka Allahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamu alaikum wa rahmatullahi.